أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشعر النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم
صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله على الأرض، بهم نتولى ومن أدائهم نتبرأ إلى الله. أما بعد، إذا في المجلس نذكر عليا وسبطيه وفاطمة الزكية، يقال تجاوزوا يا قوم هذا، فهذا من حديث الرافضية. برئت إلى المهيمن من أناس يرون الرفض حب الفاطمية. صلى الله عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد منا لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu daraja wanda suke bibiyan mu akan wannan kafa ta sada zumunta Rafida TV, muna yi maku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magafiratuhu. Muna tare da ku yau 20 ga watan Safar, wanda ya daidai da za mu cewa 40 ta Imam Hussein bin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Za mu kasance da ku domin raya wannan dare, wanda tabbas dare ne wanda yake da ƙuna, dare ne wanda yake sosa zuciya, dare ne wanda duk wani wanda yake mumini ne mabiyan iyalan gidan manzon Allah bai mantawa da shi. Shi sa muka ga ya dace mu raya wannan dare, mai isar da saƙon wanda Imam Hussein alaihi salam ya yi niyyar bayyanar da shi, ya yi niyyar isar da shi zuwa ga al'ummar duniya baki ɗaya. Saboda haka, ba tare da dogon jawabi ba, muna tare da manya-manyan malamanmu daga nan Jamhuriyatin Niger domin tattaunawa akan wannan mawdu'i, ko in ce yaye wa'ansu shubuhohi wa'anda ake jeho ma iyalan mabiya iyalan gidan manzan Allah akan abin da ya shafi 40 ta Imam Hussein alaihi salam. Muna tare da shehin malaminmu Sheikh Jibril Hassan Ada Niamey, Jamhuriyatin Niger. Muna tare da shehin malaminmu Dr. Muhammad Ashir Ibrahim. Hakanan muna tare da shehin malaminmu Sheikh Muhammad Usman. Hakanan muna jiran kuma babban malaminmu Sheikh Suleiman Hassan Ada. Tare da kuma ɗan uwa mujahidi wanda yake mai ƙoƙari sosai wurin isar da sautin Shi'awa na yankin Afirka ta Yamma baki ɗaya zuwa duniya, wanda da yawa 'yan uwa suna saura suna jin sunan shi, amma kuma ga mu tare da shi yau, muna tare da Shehu Royal daga ƙasar Ghana. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Jibril, idan na fara da kai cikin wannan zama da muke, akwai tambayoyi da nake so in gabatar da su zuwa ga wurin malamanmu, har da yake na gani network ko in ce rezo yana mana abin da ya so, amma da izinin Allah ta'ala za mu kasance tare da 'yan uwa bakin abin da ya sawaka. Sheikh Jibril, tambayar da zan maku kan 40 ta Imam Hussein alaihi salam. Akwai wa'ansu shubuhohi da ake turawa, wanda da yawa suna samu wannan amsar ta cewa wai me yasa muke tsayar da 40 kaɗai ta Imam Hussein alaihi salam, ba ma tsayar da 40 ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba mu ta Imam Ali, ba mu ta Imam Hassan, Ba mu ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sai Imam Husaini kadai. Shi sa nake ga wannan shubha in jefa ta zuwa gare ku, me za ku cewa kuma wani amsa za ku ba masu sauraron mu? Idan malam ya shirya, falyatafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد، وأهلك عدوهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين، آمين يا رب العالمين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي هلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، لا جعله الله آخر تسليمي عليك. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Muna yi Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya raya mu har ya zuwa wannan lokaci. Na biyu, muna isar da godiya ga dukkanin 'yan uwa wanda suka shirya wannan haɗuwa. Mun haɗu ne domin rayar da al'amarin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman dangane da al'amari na 40 na Imam Hussein alaihi salam. Allah ya girmama da ladanmu dangane da wannan juyayi da muka gudanar a cikin wannan lokacin dangane da Imam Hussein alaihi salam. Akarmakalla, wannan shubha
Na'am, malam.
Ya kamata a yi mata dariya, malam. Wannan shubha ake ce mata ko?
Shubha ake ce mata, na'am.
Na kiyaye ice ko me yasa muke keɓe Imam Hussein shi kaɗai da 40, ba mu haɗawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma ba mu haɗawa da Ali ibn Abi Talib alaihi salam, mu ce su ma mu hidda wata 40 nasu na ziyararsu? Ko ba haka tambaya take ba?
Na'am, haka tambaya take, akarmakallah.
In ko haka tambaya take, wanda ya tambaya bai fahimci abin da ake magana ba dangane da al'amarin Imam Hussein alaihi salam. Bai fahimta sosai. Inda har ya fahimci kadiyar Ashura da ababen da suka gudana akan Imam Hussein, kuma sai ya ɗauko rayuwa khatamul anbiya wal mursalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da amirul mu'minin, bai iya zuwa ya kiyasin su. Malam Abdurrahman.
Na'am, akarmakallah.
Ya ce dan menene kawai Imamu Husaini kawai za mu keɓewa, ba mu keɓe Imamu Hassan ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Arhin ma shubha ba ta yi ba. Bayan wannan, mu muna da wa'anda muke koyi da su, Malam Abdurrahman.
Na'am, sahih.
Muna da abin da muke ce ma hujjiya, ta inda muke amso addini. Allah ne zai gaya muna, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai gaya muna, ko kuma a'immatu ahlul bait alaihi wassalam su za su aikata wani abu na addini, sai za addini gare mu mu ɗauka mu. Ko ba haka ba ne?
Na'am, haka ne, akarmakallah.
Dan haka mu wajen mu muna da hujja, muna da hujja daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muna da hujja ga ahlul bait alaihi wassalam akan su suka umurce mu mu rayar da al'amarin Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
Bi shakl al'am. Haka nan kuma muna da ruwayoyi daga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda suka zo suka mana bayani akan falalolin ziyarar Imam Hussein alaihi salam, wa'anda ba mu same su ba akan sauran a'imma. Saboda kowane imami daga cikin a'imma yana da tasa khususiyya. Allah ne keɓe Imam Hussein alaihi salam da wagga falala sabanin wasu. Kenan wanda ke ganin cewa dan me muke keɓe Imam Ali, sai Imam Hassan, Imam Hussein alaihi salam, mukan ce mishi a'a, ba wai mun keɓe shi ba ne, biyayya ga Allah da manzon Allah da ahlul bait ta hanyar ruwayoyin da muka faɗa muna falaloli na ziyarar Imam Hussein.
Shine hujjar da muka riƙa akan yin wannan aiki. Wani zai yi tambaya cewa ina muka samu wa'annan hujjojin, malam, ko ba haka nan bane?
Na'am, haka ne sosai.
Muna da masadir namu, ko ba haka nan bane? Muna da masadir namu na iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am, sahih.
Wanda suka zo da hadisai, in da za mu karanta wa'annan ruwayoyi akan iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo sun ziyarci Imam Hussein alaihi salam. Sannan ban da shi, sahabban manzon Allah, daga cikin sahabban manzon Allah, daga cikin Hashimawa, sun zo sun ziyarci Imam Husaini a raya ranar nan ta 40 alaihi ta Imam Husaini alaihi salam.
Na'am.
Sosai muna da wa'annan ruwayoyi daga alayen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da sahabbai da iyalan gidan Annabi sun yi musharaka akan zuwa a ziyarci Imam Husaini a wannan ranar ta 40. In kuma addini da dalili ake masa, Malam Abdurrahman, wanda ya ishe mu dalili.
Sai haka.
Muka ce daga cikin maluman Shaykh Ibn Tawus.
Na'am.
Duk wani mai karatu ya san Ibn Tawus. Malami ne daga cikin malaman Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am, sahih.
Ya rubuta littafi, ya kawo ruwayoyi akan wannan kadiya domin ya san akwai ɗan shubha wanda za su ga irin wannan abubuwan. A wannan littafin nasa ya yi bayani akan cewa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam lokacin da suka hito daga Sham bayan kama su matsayin sabaya.
Na'am.
Kama mun yaƙi.
Na'am.
Da Muawiya da Yazid dan Muawiya ya ga musiba ta ishe shi da fitintunu ana sa ya saura akan shi, ai ya sako iyalan gidan Annabi ce a maido su Madina. To daidai wannan lokaci sun buƙaci ga dillal, in nace dillal wanda ke nuni zuwa ga hanya, ya karkatar da su zuwa hanyar Karbala, je ya Imam Hussein alaihi salam. Lokacin da suka zo ziyartar Imam Hussein alaihi salam a wannan lokaci sun haɗu da ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine Jabir ibn Abdullah al-Ansari.
Ansari.
Sun haɗu da shi a ina? A nan Karbala. Da wasu sashen Hashimawa, kai mata da mazaje nan suka haɗu a wata rana 20 ga watan Safar.
Safar.
20 ga watan Safar. In muka ɗauka Imam Hussein alaihi salam ya shahada a wata rana ce, Malam Abdurrahman, 10 ga watan Muharram ko?
10 ga watan Muharram, haka.
Ya shahada a Karbala, aka ɗauki kawo kansu aka sai da su Sham. To, radda Imam Hussein alaihi salam ya cika kwana 40 suka zo a wannan mahalli.
Haka maka kenan abin da ke gane ta yawo kamar da kanun bayan Allah nan ana riƙe da su har tsawon kwana 40 ana ta zagaye da su.
Na'am. Hakikatan wannan ya abu. Dan lokacin da aka zo da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam bayan shahada su Imam da kawo su, aka ɗauke su daga nan Karbala, dajin Karbala, Sahara Karbala zuwa Kufa. Lokacin da aka zo Kufa, labari ya je ga su Yazid dan Muawiya Sham, suka ba da izini ga su Ibn Ziyad cewa a ɗauki wa'annan sabayan na Ahlul Bait a kame shi su can Sham da ya musu cin mutunci. A nan ne Yazid dan Muawiya tattara su a fadarsa, ya faɗi wa'annan kalmomi irin na wulaƙanci da ƙoƙarin cewa ya ɗauko fansa ga kakanninsu wanda manzon Allah ya yaƙa a Badar da wasu wurare. Akwai huɗubar Sayyida Zainab tana nan a huɗu a fadar Yazid dan Muawiya lokacin da aka kawo aka kame. Akwai huɗubar Aliyu Zain al-Abidin da Sajjad cikin sarƙoƙi a fadar Yazid dan Muawiya lokacin da wa'annan hudubobin guda biyu suka yi tasiri akan fada Yazid dan Muawiya, yadda za a samu inkilabi da fitintunu, maza maza ya ƙoƙari aka ba da alu baitin manzon Allah a maida su Madina. Kenan ba wani zamani ba ne mai tsawo suka ɗoka a wannan bagire, bale ka ce min kwana 40 ba zai isa ba cewa su dawo hilin Karbala. Wa'annan hudubobin da sai da Zainab alaiha salam da na Imam Aliyu Zainal Abidin su suka girgiza arshin Yazidu dan Muawiya, yaga za a fandare shi, maza maza koke-koken nan da iyalan gidan Annabi ke yi, ya ce maza maza a ba da su a maida su ina? Madina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Lokacin dawo su ne suka zo a wannan bagiran, suka haɗu da shi kuma Jabir ɗan Abdullahi Ansari da wasu sashen Banu Hashim mata da maza, su ma ne sun zo wannan wurin domin ziyarar Imam Hussein alaihi salam. Wannan abu mu ya ishe mu hujja, ya ishe mu dalili. Mala inda ban san ba ko yanzu zan karanta ruwaya ko kuma sai kun sake dawowa dan kan mu tsawaita. Ga ruwayan nan gabana wanda yanzu zan karanta.
Zan dawo akan ruwaye, mu dan samu malaman mu dan abu su, zan dawo akan ruwaya insha Allah karmakallahu. Muna godiya sosai, godiya sosai malam akan wannan matashiya da aka mana kan abin da ya shafi 40. Mun hadda ma sahabbai, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ana ce masa Jabir, ina cikin wanda suke ziyara na 40 na Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
A Sheikh Muhammad Ashir, kuna tare da mu insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ayyuhal mashayikh, barka ku da warhaka. Barka
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ahlan wa sahlan bikum. Mala Ashiru, tambayar da zamu
ƙoƙari
zuwa
Na jure insha Allah.
Akwai abin da yake cewa tafiya zuwa 40 ta Imam Hussein alaihi salam. Za ka ga mummunai suna tashi daga gari zuwa gari, ƙasa zuwa ƙasa, wa'ansu a ƙasa, wa'ansu suna cin kilomitoci dubunnai da yawa domin wannan ziyara kin. Shi ne muke so mu san menene dalilin da ya sa ‘yan uwa muminai, musamman mabiya ta farkin iyalan gidan manzon Allah, da kuma wani ba'adi wa'anda suke su ma sun nuna wilayansu zuwa ga wannan shashe, suke tattaki da ƙafafuwansu har ya zuwa wannan makwancin Imam Hussein alaihi salam. Shine tambayar mu zuwa gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد فرجهم وعلى أهل بيته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan kahwa da tattaunawa a cikin abin da ya shahi Sayyidu Shuhada al-Imam al-Husaini alaihi salatu wassalam. Samatu Sheikh, dangane da tambayar ku na tattaki da bayan Allah muminai suke yi domin ziyarar Sayyidu Shuhada al-Imam al-Husaini alaihi salam, Shekana, akwai dalilai da dama wanda muke kawo dalili bisa kan wannan ziyara wadda muminai suke tsayawa da ita ba dan komai ba domin ziyarar Sayyidu Shuhada. Sheikh Abdulrahman, idan muka yi la'akari, akwai ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da take cewa al-mu'minu afdalu min al-Ka'aba, mu'mini ya fi Ka'aba. Idan nace Ka'aba shine ɗaki na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a kowane lokaci za ka ga cewa bayin Allah kowace shekara suna zuwa suna sarke farali na aikin haji, suna ɗawafi a wannan ɗaki ɗin. Sannan za ka ga bayan Allah daga sassan duniya daban-daban suna tasowa suna zuwa ziyara ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala domin neman kusanci da ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma a nan Yayi halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana afdaliya na mutum mumini ya yi wannan ɗakin na Ka'aba daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan uwa, idan muka yi muƙarana mumini da sayyidu shuhada al-Imam al-Husaini alaihi salam, ta muke sayyidu shuhada Imam Husaini shakhsiya ce rayayya. Imam Husaini yana da rayuwa. Bambanci shine rayuwar shi ta sha bamban da tamu ta wata duniya din. Amma Imam Husaini, Allah subhanahu wata'ala ya tabbata mana cewa kasantuwar ya shahidi a Karbala, muminai maziyarta Imam Husaini sayyidu shuhada suna kallon shi a matsayin hai rayayye, suna ziyartar shi domin neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala. Irin martabar da Imam Husaini alaihi salatu wassalam ya samu na shahada, ya in akwai wani abu wanda ke fiye da ziyara na girmamawa da karramawa, to Imam Husaini alaihi salam ya cance shi ta waskacin mumunai. Wallahi al'azim, sai kanin sani da wagga al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta san kima da daraja na ƴan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa bil khusus sayyid shuhada, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sa shi a matsayin imami na wagga al'umma din, bal shine imami na uku wanda Allah ta'ala ya farlanta yi mashi da'a ga dukkan mumunai. Idan wani bawan Allah ya tashi daga yankin su ya je ziyarar Imam Husaini alaihi salam akan tunawa da shahadar shi da ta'addancin da aka mai, ya kamata wagga al'umma ta kalli wannan aiki da ainihin basira. Sai kana wannan la yahtaju ila nusus. Na'am, akwai ruwayoyin da dama wanda suke ba da fadalar ziyara na mumune da sauransu, amma Imam Husaini alaihi salam ya sha bamban da duk wani wanda za a je a ziyarce shi, saboda shi rayayye ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata mana a cikin azzikir hakim alqur'ani mai girma, yake cewa wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un
inda rabbihim yarzuqun. Ahsant. Tana yiwa network na so ya mana abun nan kaɗan.
A nan idan muka dibi wanga nasi din idan
Na'am.
Wa ta'ala.
Ina ji malam ya samu matsalan network, kuma mun samu Sheikh Suleiman, alhamdulillah, yanan ya shigo yanzu.
Afwan, afwan ayyuhal mashayikh. Idan muka dibi wanga nasi din na Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa kada mu yi zaton, kan mu yi tsammanin waɗanda aka kashe a cikin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala matattu ne. Allah ta'ala ya hana mu. Allah ta'ala ya ce a'a, su farayayye ne, ana arzuta su a wurin ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Aya ta biyu mai bima wannan aya, Allah ta'ala ya gwada mana abin da ake ce ma asarul hayat, farihina bima atahum Allahu min fadlihi. Suna farin ciki, farin ciki asar ne na rayuwa. Wanda yake nuna mana cewa babu wani daga cikin dan waga al'umma din wanda yake shakkun cewa Imam Husaini alaihi salam ba shahada yayi ba. Imam Husaini alaihi salam ɗaya ne daga cikin mayya-mayyan shahidan wagga duniya wadda muke a cikinta. Bal shugaban su ma ne, kamar da ruwayoyi masu ƙarfi suke nunawa. Saboda haka karam ɗin da
Abin da ake kira Imam Hussein, ana cewa Sayyidu Shuhada. Kamar wannan lakabin, wani mafahumi kamar za ku bashi don mutane su fahimta?
Na'am, samahati Sheikh, idan muka ce Sayyidu Shuhada, al-Imam Husaini alaihi salam, sahabban shi waɗanda suka yarda su yi shahada tare da shi, suka gamsu akan jagorancin shi, suka gamsu akan da'a ƙarƙashin jagorancin Imam Husaini alaihi salam, zai zo da alherin duniya da na lahira. Mu tuna akwai, in mun koma mu tarihi, Imam Husaini alaihi salam a dare na 9 na watan Al-Muharram ya tattara waɗannan sahabban nashi su 70 da wani abu, cewa waɗannan mutanen jama'a ɗin Yazidu wanda ya turo ƙarƙashin jagorancin Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas la'natullahi alaihi, babu wanda suke nema in ba ni ba. Ku yi amfani da wanga dare ɗin gaba ɗaya, kowa ya tahiya ta kawai ya bar ni da wa'annan maƙiya, ni ne suke nema. A wannan lokacin wa'annan bayin Allah suka nuna rashin gamsuwansu. Daga cikin abin da suke cewa shine, yabna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tabban li hayati min ba'dak. Allah wadaran rayuwa bayan ka, ya sayyidu shuhada, ya sayyidana. Shin mu tahi mu barka a irin wannan hali, ranar gobe kiyama menene za mu ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Wata hakika
ɗin a ranar kunya ne a wurin a ta Imam Hussein alaihi salam.
Na'am, samahatu Sheikh, ban ji ba.
Suna ganin abun kunya ne a wurinsu su ce ma Allah ne gobe kiyama.
Kuma haka ne, samahatu Sheikh, fadiha ce su ce su bar Imam Husaini, su bar shugaban zamanin su wanda aka farlanta yin da'a akan shi da nassosi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal manzon Allah ya siffanta Imam Husaini alaihi salam akan cewa shi safina ce, jirganya ce ta tsira, kamar da manzon Allah yake cewa kakan Imam Husaini sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Al-Husainu safinatun najat, Imam Husaini jirganya ce ta tsira, wanda manzon Allah ya siffanta da wannan siffa ɗin. Shin waɗannan bayin Allah da ke tare da shi, waɗannan muminan sahabban nan nashi, suna iya tafiya su bari a tsakiyar maƙiya? Mustahil. Shi yasa waɗannan bayin Allah ranar 10.
Sosai. Zan dawo insha Allah, akwai malama. Insha Allah. Zan dawo, akwai malama.
Insha Allah, shukran, jazakum.
Muna godiya sosai ga Sheikh Muhammad Ashir.
Jazakumullah khairan, shekana.
Mun samu Sheikh Suleiman, amma kuma har yanzu abin da ya shiga samu ya zauna ba. Ustaz Muhammad, masu sauraron mu suna bibiye da mu kuma sun saurara kan abin da muke tattaunawa a kai, abin da ya shafi arba'in ta Imam Hussein alaihi salam. Akwai wani hadisi man Jibril ya zo da shi yanzu na cewa ko ya ɗan bi ta saman shi ya wuce kan abin da ya shafi sahabi mai girma da ake ce ma Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Ana cewa kamar ya ziyarci Imam Hussein alaihi salam, kuma mun san Jabir kamar yadda ake faɗa cewa shine ƙarshen sahabban manzon Allah wafati. Ban sani ba ya zaka tabbatar ma waɗanda suke cewa wai Jabir bai ziyarci kabarin Imam Hussein alaihi salam ba. Wannan shine tambaya namu zuwa gare ku insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الغوي الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على
محمد. اللهم صل على محمد
وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وعلى صحابته المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. ورحمة الله وبركاته. Iri ɲa-ka-fo-sina alsilaama suubanantey kaŋ go ga hangan iri se me wo-ne boŋ, me albarkanta wo boŋ. Iri sheeko, Sheikh Abdurrahman, a go ga hã no kaŋ sahaaba din kaŋ se i ga ne Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, Shiya izey ga ne kaŋ nga ka ci boro kokoranta Kaŋ kokor sahaabey ra, nga mo no a na Imaamu Husayni zuure arba'iino hane, jirbi 40 hane. Imaamu Husayni wane shahada jirbi 40 hane. Almate no iri ga wo-ne wo tabbatandi nda? Awalan, waŋ kaŋ iri ga ne misa wo ra, nga ka ci madrasa hinka no go no. Yujad madrasatu ahlil bayt go no, madrasatul khulafa ngey mo go no. Iri wo, iri kaŋ ka ci Shi'ey, iri ga iri bayra ta ka tunu ahlil baytey ga no iri ga iri bayra ta. Tariqatul ahlil bayt, i ga no iri ga iri bayra ta. Riwayatey ka tunu ahlil baytey ga, nga no iri ga ta. Wo se a tabbati ka funu iri do, iri riwaayey ra. الراوي اسمه عطية بن عوف. هذا هو الراوي الذي يروي زيارة جابر بن عبد الله الأنصاري. والراوي هذا هو ثقة عند جميع المحدثين عند الشيعة. Boro kaŋ se i ga ne Atiyatu bun Awf, bun al-Awn aw Awf, إذا لم الذاكرة. Boro no kaŋ nga no na riwaya kaŋ ga ne Jabir bun Abdullahi al-Ansari, a na Imam Husayni zuure arba'iino hane, nga no ga filla. Boro mo manci kala boro naanante no, thiqa no, adil. Boro naanante no, i ga riwaya ta. Nga no ga filla kaŋ hando kaŋ se i ga ne Safar. Hando ra no a wane jirbi 20, nga no ga saba nda jirbi 40 Imam Husayni wane shahada jirbi 40 kap kap. A ne kaŋ Safar wane jirbi 20, hando wo kaŋ ra iri go kaŋ se i ga ne Safar, Laarab ciina ra, a jirbi 20 hane. Dadab kayna no, Zarmay no ga ne a se dadab kayna. A ne han din hane no al-Imam al-Husayni, Jabir bin Abdullahi al-Ansari, afwan, a na Imam Husayni zuure. Hal a ga Imam Husayni zuure kala kaŋ a ɲumay jina, yani ightasala awwalan, Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Summa, wo-din banda kaŋ a ɲumay, gaati din ga a na nga bankaaray daŋ. Gaati din ga a ka a na nga boŋ taŋ al-Imam Hussein wane kaburo boŋ. Yani rama nafsahu ala qabri al-Hussein wa baka. A na nga boŋ taŋ al-Imam Hussein wane kaburo boŋ, a go ga Imamul Hussein ce. A go ga Imam Hussein ce, a go ga ne kaŋ mate no baako, a si tu nga wane baako a ceeyaŋo se. Yani Imam Hussein se no a go ci yaadin. Fa izan, iri wo do, iri du riwaya wo ka tunu boro wo-ne do kaŋ se i ga ne Atiyatu bin al-Awfi, manci kala thiqa no ka tunu alfagey ra. Nga no na riwaya wo filla iri se. Yaadin ga, على هذه الرواية نحن نعتمد ونقول بأن جابر الأنصاري، جابر بن عبد الله الأنصاري زار الإمام الحسين في يوم الأربعين. هذا عند الشيعة لا يوجد من يخالف هذا الرأي على أن جابر بن عبد الله الأنصاري زار الإمام الحسين في يوم الأربعين. لا يوجد خلاف بين الشيعة في هذا، في يوم خصوص جابر بن عبد الله زيارته ليوم الحسين يوم الأربعين بالضبط. لا يوجد خلاف بين العلماء في هذا. وكل الروايات تعتمد ماذا؟ على هذا الراوي الثقة الذي هو عطية بن العوف. لذلك اعتمادا على هذه الرواية فنحن نقول للمخالفين: هذه هي حجتنا على أن جابر عبد الله بن أنصاري هو آخر الصحابة آخر الصحابة، وهو كذلك هو أول من زار الإمام الحسين في يوم الأربعين. Wo-ne nga ka ci jawaabo kaŋ ay ga borey no, kaŋ riwaaya wo-ne ga no iri ga jeeri, iri Shi'ey. Yaadin mo no iri alfagey ra, kakaw khilaafu kulu si no iri alfagey game ra wo-ne wo ra, kaŋ Jabir bin Abdallah al-Ansari nga ka ci sahaaba kokoranta kaŋ kokor sahaabey ra. Yaadin mo no nga ka ci boro jina kaŋ na Imam Hussein ziyaara jirbi 40 hane Imam Hussein wane shahada bande. Iri wo, wo-ne ga no iri ga deeji, wo-ne ka ci iri wane hujja bil ikhtisar ya shaykhana.
Muna godiya sosai, akramakallah, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wato, akwai abin da ya sa wannan shubha kenan tana yawo. Kun kawo hadisi na, ko me ake cewa, shaida na ɗaya daga cikin sahabban da suka ba da, me ake cewa, shaidan su ko hujja akan farkon wanda ya fara ziyartar Imam Hussein yawmul arba'in shine Jabir bin Abdullah al-Ansari. Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ma Jabir wata wasiya da kuma shaida cewa zai haɗu da ɗaya daga cikin jikokin shi, ana ce da shi Bakir, yabqarul ilma baqran. In ka gamu da shi, ka isar mai da sallama ta. Jabir kuma yana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah waɗanda suka samu wannan dace. Sun yi zamani da Annabi, ya yi zamani da imami na farko Imamu Ali, ya yi na biyu Imamu Hassan, da na uku Imamu Hussein, da na huɗu Imamu Ali Zainul Abidina, sai kuma na biyar ɗinsu ko na shida shine Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam. Wannan kaɗai ya isa ya zama cewa ziyara na Imam Hussein hujja ne ga dukkan wani wanda ya kasance mumini ne kuma yana bin tafarkin manzon Allah da kuma abin da Annabi ya tafi ya bari a kai. Malam, muna godiya sosai, ka fitar mana da wannan shubha. Duk wanda yake so zai iya komawa akan hadisin da malam ya magana a saman kanshi, ɗalibin ilimi irin ko irina da kuma waɗanda suke bibiyan mu.
Na'am.
Alhamdulillah, mun samu Sheikh Suleiman Hassan, akramakallahu, mun ga tun ɗazu a sauka a dawo, réseau ya ƙi bari ku samu ku kasance tare da mu cikin wannan zama mai albarka. Muna malam barka da zuwa, ahlan wa sahlan bikum. Sheikh Suleiman, mun sani ba kuna tare da mu ko har yanzu réseau ya ƙi hana ku. Ina ji da har yanzu akwai matsala akan ɓangaren abin da ya shafi shabaka, network sun ƙi bari malam ya ce wani abu. Akramakallahu, tambaya ta biyu, tunda muna tare da ku akan layi kafin sauran su dawo. Akwai wata shubaha da ake magana kan cewa sabaya ba su dawo a Karbala ba a yawmul arba'in. Kamar ana cewa abin da yasa aka sa arba'in ta Imam Hussein, ranar ne aka kawo da kanu wanda aka sassare na Imam Hussein da sahabban shi da 'ya'yan shi da wane ne, an zo da su a Karbala 40, 20 ga watan Safar. Wa'ansu suna cewa wannan abin bai kasance ba. Ban san ba me za ku mana akan wannan shubha ɗin ita ma.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-Mustafa wa ala ali baytihi at-tayyibin at-tahirin. ما يتعلق بهذه الشبهة.
نعم.
يوجد خلاف بين علمائنا حول هذه الشبهة، أو أقول حول هذه المسألة.
مسألة.
مجيء، وصول السبايا إلى كربلاء يوم 40، يوجد خلاف بين علمائنا في ذلك. Iri go ga ne kaŋ shubha wo-ne wo kaŋ ga ci boro fooyaŋ ga ne kaŋ sabayey, sanga borey kaŋ i di Imam Hussein wane borey ra, wayborey da alborey kaŋ i di, i n'i haw, i n'i te sanga day baɲɲa yaŋ, i n'i boy za Sham, i go ga kande Karbala. Shubha ga ne kaŋ i mana to Karbala jirbi 40 din hane kaŋ ci 40.
Nga no Sheikh Abdurrahman a go ga hã ifo ka ci jawaabu shubha wane ga. Iri ne kaŋ i ga du khilaaf, khilaaf go no iri wane alfagey da care game ra. الخلاف هو أن بعض علمائنا استبعدوا وصول السبايا في يوم الأربعين. نعم. لا أنه لم يرجعوا إلى كربلاء. هناك لابد أن نفرق بين هذين المسألتين. بخصوص وصول أو رجوع السبايا إلى كربلاء، هذا ما فيه خلاف بين علمائنا. يعني حينما ذهب بهم إلى الشام، رجعوا إلى كربلاء، فتم إعادة رأس الإمام مع دفنه بجسده. هذا ما في خلاف بين علمائنا في هذا. ولكن خصوص وصولهم إلى كربلاء يوم الأربعين، هذا الذي يوجد ماذا؟ خلاف بين علمائنا حول هذه، يعني خصوص وصولهم يوم الأربعين. فابن طاووس في كتابه الإقبال هو استبعد ذلك، لأنه هو يقول ماذا؟ أن أصل خروجهم من الشام كان يوم الأربعين، فلا يستحيل أن يصلوا إلى نفس اليوم، لأن يقولون المسافة على الأقل يحتاج إلى 23 يوما. فإذن shubha ga ne kaŋ, shubha tuuyaŋo shubha ga, sanga khilaafu go no iri alfagey da care game ra, hala i to jirbi 40 din hane no sabaayey i to 40, wala i mana to jirbi 40 din hane. Boro fooyaŋ go no, a go i ra Ibn Tawus, a go i ra mo Al-Hurr Al-Amili, a go i ra mo Ash-Shaykh As-Saduq. I ne kaŋ ngey diyaŋo ga, a si hin ka te i ma to 40 din hane. Zama han din hane bumbo no i fatta Sham ra. Amma day, sanga i ye ka kaayaŋo Karbala ra, da Imam Hussein wane boŋo, da Imam Hussein wane fijiyaŋo, wo-ne wo a tabbati. Wo-ne wo a tabbati, khilaafu si no iri bayraykooney, iri alfagey da ngey da care game ra. ولكن المنتشر والمشهور عندنا هو أن السبايا قد تم رجوعهم إلى كربلاء يوم الأربعين. هذا هو المنتشر في بين الأوساط، يعني الناس، وفي بين أوساط الشيعة. ولكن بالتحقيق، إذا رجعنا بالتحقيق نجد أن يوجد بعض علمائنا استبعدوا وصولهم في خصوص ماذا؟ يوم الأربعين. هكذا هذه المسألة. والله تعالى أعلى وأعلم.
أحسنتم شيخنا، بارك الله فيكم وبارك عليكم على هذا التوضيح، هذه المسألة إن صح التعبير. فبارك الله فيكم وبارك عليكم إن شاء الله. Sheikh Jibril, kuna tare da mu? Akramakallahu. Réseau ya ƙiya, network yana ta abin nan ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, kuna tare da mu yanzu?
Akramakallah. Réseau ne ya ƙiya mana tun ɗazu ya
ƙi. Na gani yana ya ƙi tsayawa wuri guda, ya hau sauka ya hau. Muna jin ku. Kuna jin mu?
To, bismillah, ina jin ku. Da an yi jawabai da yawa wanda ni ban ji ba.
Eh, an ɗan abun sosai, an ɗan yi jawabai tare da mun samu, Allah ya sa Muhammad Usman, Ustaz nashi ya dakata, mun ɗan samu, mun ɗan warware wa'ansu shubuhohi haka. Malam, muna magana ne kan abin da ya shafi Jabir bin Abdullahi al-Ansari. A kun ce akwai wani hadisi, ku karanto shi, na ce ku jira zan dawo saman shi. Wannan hadisin mun sani ba 'yan yanar gizo-gizo ta samu, za ku iya karanta mana domin mu samu mu amfana insha Allah.
Ban jin sa, Ustaz Muhammad, kuna ganin da yanda réseau ke yanke, ban ma ji abin da shi malam ke faɗi.
Yauwa, kuna ji na yanzu? Maimaita.
Ustaz Muhammad, kuna ji na?
Muna ji, muna ji, akramaka Allah. Malam ya tayi. Bari in karanta kafin mu samu network yana mana tutsu, ya ki zauna da kyau dai har yanzu. Kan abin da ya shafi ziyara ta Imam Hussein alaihi salam. A cikin Tahzib akwai ruwaya wacce take daga Imam Hassan Askari alaihi salam, wanda yake nuna mana mahimmanci na ziyarar Imam Hussein alaihi salam. Yake cewa alamatul mu'min khams, alamomin mumini ya ce guda biyar ne. A wata ruwa yake cewa daga cikinsu yake salatu 51, ay al-fara'id al-yawmiyya wa hiya 17 raka'a, wan nawafil al-yawmiyya wa hiya 34 raka'a. Alamomin muminai ya ce guda biyar ne. Na farko salatu 51 shine sallah 51. Sai ya ce ai alfara'idul yawmiyya, wanda aka farlanta mana na yawmiyyan tun daga safe har dare, ya ce wa hiya 17 raka'at, raka'o'i su ne guda 17. Wan nawafil yawmiyya, su kuma nafiloli na rana har zuwa dare, ya ce wa hiya 34 raka'a, raka'a 34 ne. Mun ji alama ta farko. Sai ce wa ziyarata 40, sai kuma ziyarar Imam Hussein alaihi salam rana 40 ga watan, ko ziyarar 40, 20 ga watan Safar. Sai alama ta uku ya ce wa takhattumu bil yamini, sai in za ka sa zobe ka sa zoben ka a hannun dama, ba a hannun hagu ba, a hannun dama. Imam Alhassan Askari yake faɗa mana alamomin mumini.
Na'am.
Shi sa za mu ga mafi yawa idan har ka samu kanka kana sa zobe na hannu a hannun dama, to wannan yana ɗaya daga cikin cewa alama ta mumini.
Bai ga tsaya ba a gajin ma abin da kuke faɗi.
Daga cikin abin da kuma yake nuna cewa zobe ana sa shi ne a hannun dama ba a hannun hagun ba, ruwayoyi daga manzon Allah sun tabbata, annabi yakan sa zoben shi a hannun dama, Imamu Ali zoben shi a hannun dama, Imamu Hassan a hannun dama. To na san wani zai tambaya ya ce me yasa muke samun wa'ansu sukan sa zobe a hannun hagun? Sai mu ce wa'annan su ne ake ce masu mukhalifun, wa'anda suke saba ma abin da annabi ya bar al'umma a kai. Misali, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance a cikin sallah baya ɗora hannunsa na dama akan na hagu akan ƙirji a cikin sallah, abin da ake ce ma at-takattuf. Ruwayo suna ta magana da dama, har wurin Ahlus sunna akwai su. Annabi bai ɗora hannun shi a na hau dama akan na hagu akan ƙirji a cikin sallah, babu wannan ne. Idan mun duba ruwayoyin da suke magana, ruwayoyi ne waɗanda suke da'ifai ne, ba su da asali a cikin addinin musulunci. Ko a ɓangaren mazhabobi na Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya da Hanafiya suna da saɓani kan ɗora hannun dama akan hannun hagu akan ƙirji a cikin sallah, wanda kuma wannan khilafi ne, kuma can wurinsa akwai shi a zaune. Duk inda suke magana kan cewa yana ɗora mutum hannun shi na dama akan na hagu ta haka surra, a ƙasan cibiya suke cewa, ba a saman ƙirji ba. To saboda haka mun ga wannan saba ma iyalan gidan manzon Allah ne akan abin da manzon Allah ya bari. Shi muke magana kai ba.
Sai alama ta gaba ya ce wa ta'afiril jabini bis sujudi, shine ɗora ko kuma turmuya goshi a kan turɓa, a kan ƙasa wurin sujada a cikin sallah. Goshinka dole mu ga alamun cewa ka yi sallah a gare sanda ka yi sallah. Wannan shi aka ce masa mukhalifun. Haka saɓanin waɗanda suke yin sallah akan abin da ake ce ma sai sallaya ko tafi ko sajada ko agalim da abin da ya kama da wannan. Alama ta biyar, sai Imam Hassan Askari ya ce wal jaharu bi bismillahir rahmanir rahim, shine mutum ya bayyana cewa bismillahir rahmanir rahimi sadda zai karanta sura a cikin sallah. Wannan su ne alamomi guda biyar wanda al-Imam Al-Hasan Askari alaihi salam, baban al-Imam Al-Mahdi alaihi salam, ya tabbatar mana da cewa alamomin mumune guda biyar ga su kuma ya zano mana. Daga cikin hallul mashahid kin abin da muke so mu yi magana a kai shine ya ce ziyaratu arba'in, ziyaran Imam Hussein a 40, 20 ga watan Safar, wanda shine abin da muke magana a yau, wanda muka ga ya dace mu yi wannan zama domin waye ma al'umma kai, domin nuna masu abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da iyalan gidan shi, halifofi a'immai, halifofi guda 12 wanda manzon Allah ya faɗa cewa al-khulafa min ba'di 12 kulluhum min Quraish. To su ne wa'annan guda 12, Imam Hussein alaihi salam yana daga cikin su. Imam, in mun dawo so na samu Ustaz Muhammad na tare da ni yanzu. Ustaz, ban san wani ƙarin haske za ka yi ma wa'anda suke bibiyan mu, suke sauraron mu akan wannan kafa da muke isar da saƙon da Imam Hussein alaihi salam ya fito wurin gwagwarmayar da yake yi da ita domin ganin cewa ya tabbatar da wannan addini ya wanzu, kamar yadda wa'ansu suka nemi cewa sun dishe ko sun rushe karantarwa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya fara. Na'am, yana réseau bai bari ba har yanzu. Abinda nake so malam ku yi mana ƙarin bayani akai shine.
Na'am.
Wani ƙarin bayani za ku yi ma al'umma kan abin da ya shafi gwagwarmayar Imam Hussein alaihi salam da kuma manufa ta yawmul arba'i wadda yau muke daidai a cikinta, 20 ga watan Safar?
Na'am, bayani kayna kaŋ iri ga te borey se wane wo boŋ, Sheikh Rahman a wane hããyaŋo boŋ. Kaŋ bayani fo no iri ga te borey se Imam Hussein wane fattayaŋo boŋ, da haŋ kaŋ ga day jinda arba'ino. Waŋ kaŋ ga day jinda Imam Hussein wane fattayaŋo boŋ, wo-ne iri ga du jawaabo al-Imam Hussein a wane deena bumbo boŋ. يعني نجد هذا الجواب على لسان نفس الإمام الحسين، يعني ما يتعلق بعاشوراء الذي قام به أو بالخروج الذي قام به، حيث يقول: إني لم أخرج عشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما، إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي، أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر. Yaadin ga, wo-ne, a wane jawaabo iri ga du a Imam Hussein wane deena boŋ. Do kaŋ Imam Hussein bumbo ne kaŋ nga mana fatta sanga bolsay ceeciyaŋ ma ga, wala binde tooɲe. Nga fatta no nga ma kande hanseyaŋ nga wane kaayo a wane tommanta ra. Yaadin ga, iri gonda islah, iri gonda الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. هذا هو نهج الحسين. الإصلاح والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر.
أحسنت.
فهذين الأمرين، أو نقول ثلاثة أمور، هي نفس ما جاء بها الأنبياء. نفس ما جاء بها الأنبياء، الإصلاح والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، هذا الذي جاء به الأنبياء.
فإذا هذا عمل حسين هو عمل الأنبياء، فلا يمكن، كما لا يمكن أن يتطرق الخطأ في هذا، كذلك لا يمكن أن يتطرق الخطأ في خروج الإمام الحسين، لأن خروجه، هدف خروجه لا يعارض الإسلام. لو كان خروجه، سبب خروجه أو هدف خروجه يعارض الإسلام، فهناك نقول ماذا؟ في خروجه مشكلة. ولكن أصل خروجه لا يتعارض مع تعاليم الإسلامية، وهو أصل الإسلام. خروجه، سبب خروجه هو أصل الإسلام. فلذا الخير، كل الخير في خروجه، هكذا ينبغي أن نقول.
أحسنتم، بارك الله فيكم.
Yaadin ga, Imam Hussein, haya kaŋ ba ga fatta manci kala annabiyaŋ may wane goyo no na fattandi. Gomni ganji, gomni yaamar yaŋ da meeri ganji yaŋ. Yaadin mo no da hinse yaŋ. Wo-ne no annabiyaŋ may ka da.
أحسنت.
كما يقول أحد الأنبياء في سورة الأحد: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت.
نعم.
وما توفيقي إلا بالله. فإذا هذا أمر الأنبياء، فلا يمكن أن يتعارض. فلذلك نحن نقول ما يتعلق بالأربعين أيضا، نقول أربعين هي أيضا ماذا؟ أربعين له حلقة الوصل مع ماذا؟ مع عاشوراء. لا فرق بين أربعين وعاشوراء، هناك حلقة الوصل بينهما. لذلك الأربعين أيضا، كما أن العاشوراء مدرسة، أربعين مدرسة. أي شيء تريده، الهداية تريد في أربعين، الإيثار تريد في الأربعين، الإصلاح تريد في الأربعين، التآخي تريد في الأربعين، خصوصا هذه الكلمة التآخي. كما ذكر العلماء أن الحسين يجمعنا، أن الحسين يجمعنا، يجمعنا، ركب الحسين يجمعنا. إيه، يجمع الجميع. فإذا yaadin ga arba'in manci kala madrasa no, arba'in nga no ga iri kulu margu. Za ahlu sunnay, za ashi'ay, za hatta النصارى، حتى اللادينيين. هناك من زار ماذا؟ كربلاء ليرى ماذا هناك. فإذا yaadin ga, wo-ne wo manci kala arba'in wo manci kala madrasa no kaŋ ga bora kulu margu, خصوصا الشعوب المظلومة. الشعوب المظلومة، عاشوراء وأربعين، هذا نهج الشعوب المظلومة. لكي ماذا؟ ينهضوا من جديد. هذا طاقة، يعطينا طاقة لننهض من جديد. لذلك بعض العلماء فسروا ماذا؟ أن قتل الحسين له برودة في قلوب المؤمنين، له حرارة في قلوب المؤمنين لن تبرد. يعني فسروه بماذا؟ بالطاقة، يعني يعطيك الطاقة دائما.
دائما.
فهذا هو على الأقل ما نستطيع ماذا؟ أن نجيب عن هذه الأسئلة يا شيخنا الكريم.
أحسنتم، أحسنتم، وإن كان فيه تقطيع يعني.
عندي مداخلة شوية، عندي مداخلة بسيطة.
نعم، تفضل، تفضل.
ربما دقيقة.
تفضل.
ما يتعلق بالتختم باليمين.
أحسنت، تفضل. إيه، باليمين، أحسنتم، نعم.
نعم. خصوص wannan mas'ala, kama التختم باليمين. Na tuna wata rana ina karanta wani littafi da nike da shi, sunan shi الفقه الميسر من الكتاب والسنة. Na kai wajen an-nazafa. Ya kawo babin akan ado, yana magana akan ado.
Akan ado.
Sai ya kai, ya ce wai at-takhattum bil yamin shine sunna na annabi. Mai littafin ya faɗa haka. Kuma ya zo da riwayat a wajensu.
mai yawa akan wannan abun, ya nuna kaman wannan shine sunna na Annabi. Sai daga baya yake mi?
Abin da yana
Yake amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyya yake tunda yan Shi'a suka ɗauka wannan abu suka maida kama nasu, a bar shi, a yi mukhalafa dinsu.
A yi mukhalafa.
A yi mukhalafa dinsu, kar a yi yadda yan Shi'a suke yi. Ina gani kaman abin nan na malam ma ya saya. Haka ne mai littafin yake ya zo da magana Ibn Taymiyya yake tunda wannan takhattum bil yamin ya zama kaman na 'yan Shi'a, a yi mukhalafa da 'yan Shi'a, a yi mukhalafansu. Saboda me? Saboda suna da wani magana da suke cewa mai bida'a, duk 'yan bida'a kar a yi muwafaka don su cikin bidiyoyinsu. Shi ne mimine malam wannan kaman 'yan bida'a in yana wani aiki ko na sunna ne ko akan sunna yake, ka yi mukhalafa dinsu, domin in ka yi muwafakan su kaman dai kana ayyada su, kana ƙarfafa su ne akan wannan addini nasu na bida'a. Saboda shi malam na yake me, ko da wannan aikin sunna ne, ya kamata a yi mukhalafa dinsu cikin wannan aiki. To saboda shi za mu yi mu cewa akwai abubuwa da yawa ba kaman dalilinsu babu cikin littattafansu ne ba, akwai su cikin littattafansu, amma dai saboda kar su muwafaka Shi'a, kar su yi muwafaka da Shi'a, saboda shi ne ba su yi shi, kuma suna yake wannan abubuwan kullum. In ba haka ba akwai abubuwa da yawa da yake da dalili a wajensu. Yana gani kamar malam ma nashi network ya yanka, ni kai dai ne ke magana, ban sani ba.
Bisa dukkan alamu ina ji lokaci dai da aka iba mana yana abu nan ne, sannan kuma rashin abun nan da muka yi, sadarwa ta ɗan taka rawa sosai kan tabbatar da malaman namu domin ci gaba da wannan shiri. A gurguje dai mun samu, zan iya ce, awa 1 da wasu 'yan mintuttuka. Muna fata kuma insha Allah saƙon ya isa inda ake so isa. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya karɓa mana abin da muka yi wannan zama. Muna godiya ga dukkan malamanmu da kuma waɗanda suka bibiye mu akan wannan kafa namu ta Rafida kan abin da ya shafi 40 Imam Hussein alaihi salam, tun daga Shak Jibril Hassan zuwa ga Shak Muhammad Ashir Ibrahim, Shak Muhammad Uthman, Shak Suleiman. Mai ƙoƙarin samun shi, na san dai abin da ya samu same shi ba, network ne mashi abin nan. Sai kuma wanda ya daidaita mana, me ake cewa, ya har ya sada mu da ku, shine Shehu Royal ƙasar Ghana. Da duk wanda ya kasance tare da mu, muna ma kowa fatan alkhairi. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya sake sada mu da ku a cikin wani zama na gaba kan abin da ya shafi tattaunawa akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ban sani ba, Shehu Royal ana kusa da mu ko Shehu Royal ya ɗan yi nisa kaɗan? Nake gani.
Ina kusa da ku, ina saurare, ina jin ƙarshe Sheikh.
To, nake gani tun da abun nan ya mana yaƙin rama'i da shirin, duka wanda ya zo dai ya ɗan fara minti ɗaya kuma sai ya sauka. Almuhimmu dai saƙo nake sa insha Allah ya isa.
Fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa mana albarkacin Imam Hussein alaihi salam. Allah ya saka mu kowa da alkhairi waɗanda suka saurare mu na nesa da na kusa duk duniya baki ɗaya. Ubangiji kuma Allah ya ba mu ta Imam Hussein, Allah ya arzita mu da ziyarar Imam Hussein alaihi salam. Muna roƙo marasa lafiya Allah ta'ala ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya, masu zirga-zirga akan abun hawa Allah subhanahu wa ta'ala ya kare, Allah ta'ala ya tsare. Wanda ke kwance akan gidan asibiti Allah ta'ala ya ba su lafiya. Iyayenmu mata da ke kan gadon naƙuda to sai kuma mun sake haɗuwa da ku zama na gaba insha Allah. Malama muna godiya baki da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai dai mai zuwa a yi ƙoƙari dai a gyara networking nan. Akwai matsala.
Akwai matsala. Alhamdulillah ne sako ya isa. Insha Allah.